Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga baitocin kamar haka. Na ce rayuwar dattijon malaminmu abin sha'awa ga malaminmu, ga fara'a san baya hantarar mu. Hakanan na san shi tun haɗuwar mu cikin mu'amala, malam na daban ne shi. Hakanan dai Allah ya yi shi mahaƙurci, baka ganin fushin shi, balle har ka gan shi yana ta haushi. Wannan hali kowa ya shaide shi. Shi dai idan har baka san shi bane da tun ƙuruciyarsa faman da awa yake, kuma bai gaza ba kan haka dai yadda yake. Ga lafuzozinsa babu yanke ciki, ga hikimomi sosai a ɗauke. Idan ka kusance shi lallai za ka gane Allah ya masa baiwa masu yawa, cikin karatunsa ya zarce da yawa. Saurare ni ka ji abin da nake cewa. BSc, MSc da PhD, duk wannan baiwa bai tsaya nan ba, yanzu shi prof ne. Mahaddacin Ƙur'ani ne ba shakka, har da ɓangaren hadisi kan haka aka san shi, ya yi fice game da haka, karantarwa yake kullum kan haka. Professor Mansur shehin malamin mu ne, malamin sunna ne tsayayye, tuntuni shigo har Shi'a ya yaye bisa tambayoyi gare su tsaye kai tsaye, har yau ba amsa balle su yaye. Gare mu wannan babban nasara ne. Ya wallafa littattafai ba da shakka ba, cikin ilimi ya yi ninkaya ba da wai ba. Kaɗan daga ciki ba sai na ƙirga ba, akwai sharhin Izziya ba shi kaɗai ba, idan ka bincika sauran duk suna nan ne. Fatan mu Rabbi ya zo cikin agajinsa, a ce amin. Ya masa tallafi cikin lamuransa, ya kare shi daga dukkan maƙiyansa, ya ruguza aniyarsu don kar su karsa. Ya Allah, kare shi tunda shi bawanka ne. Wannan shi ne baitutukan da Kalimullah ya tsara kan malam. Assalamu alaikum.